Na saka kalikina mai ban iko zane zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi karuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji ku sai ta tashar don ku yi karuwa. Ga shirin ya zo da zafi ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? To ka kamo Dala za mu amsa maka karkai damu.
A shirin mun warware bayani. To ma sauraro, muna kai dai ba kai ga warwarewa ba. Turka turka kenan, yau fa na ballo zance kamar yadda na faɗa. Masu sauraro a cikin shirin wannan rayuwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da arzikin kasancewa da ku, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sa damu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana, Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, ka yi riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba. Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki tsanani ne, fitintunu ne, hatsaniya ce, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Wannan zaɓe da yake zuwa yake tunkarowa, Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraron wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Asma'un Kano da Jigawa tare da abokin tiritiri
Tijjani Abubakar Albindi.
Eh, ka san ranar na ce Asma'un Kano da Jigawa, sai yan Gombe suka ce to fa to Asma'un Gombawa, Adamawa, Jasawa, Kadunawa, Zamfarawa, Jegawa, duka Sakkwatawa, duka.
Haka ne. Haka ne. Kudawa. Biki ce Kudawa ba.
Duka ko ina. Duk wannan garuruwan na arewacin Najeriya ɗin nan.
Sosai ka.
Dai Asma'u ce kuma a daidai wannan lokaci a cikin shirin wannan rayuwa. Ka san ai a shafin mu na sada zamanta, duk da dai wakiliya ban san ina ta tsaya ba, ban gano ta, ban ga yanzu ban ga.
Ko ta tafi gyara ciki.
Tana can tana ai ta gyara cikin ta ɗazu. Tana ta danne danne, ƴaƴan ka ganta ba mata zama.
Gaskiya ne.
Kullun da waya a hannu, kwamfuta ne, Ina ne kullun sai ta biyo ne, ya ake ciki, ya za a yi, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, da aikin dama. Ya dama ne.
Wato nace lalle kan na kusa samun magajiya a social media.
Kina Sosai kan kin san akwai wanda ake ce masa mutanen ɓoye ko?
Gaskiya ne.
Eh to wanda zan su ɗora komai da komai.
Ka sani ina Ina son in ga mutum mai son aiki.
Ya sosai ka.
Ina son in ga mutum yana to idan kana son aiki gaskiya za mu daidaita da kai.
Haka ne.
Saboda ni ma ina son aiki na, duk abin da aka ce wannan aiki na ne, to ina yin iyayi na in ga cewa na yi shi. Haka ya kamata kuma al'umma su yi. Duk abin da aka baka amana aka ce wannan assignment ɗinka ne wanda za ka yi, wataƙila ko za ka samu kuɗi ko ma ba za ka samu ba, ko zai taimaka wa al'umma da abin da zai shafi rayuwarka da abin da zai taimaka iyalinka da komai, to ka yi ƙoƙari ka riƙe abin nan hannu biyu. Shi sa mutane da yawa wasu ƙabilun suke fin mu Saboda su duk abin da aka ce wannan aikin su ne, to sai fa sun iya bakin rai ake cewa bakin fama, to sai sun iyayen su, zai wahala kaga sun saki abin su.
Ba a so mutum ya zama kamar talaɓaɓo.
A to ina, to ita wannan wakili ta mu kullun zaka ganta yaya za a yi ake ciki, me za a yi, ya me ya faru, kaza kaza, ko ta zo ta rubuto ta ce ga abin da za mu yi, muke gani za a yi kaza kaza.
ita ma
To haka ake. Allah ubangiji zai ba mu sa'a. Da fata kuma al'umma wannan wakili take ta kiran ku a social media, za ku taho, za ku tafi, za ku je ku amsa kiranta ita ma a can, ku taimake ta aikin ta na can domin ita ma ta yi nasara.
Sai ga cewa da Allah dan ya za a nemo ma mu shigo ne, a ce ai gurin ya cika, a ce ai ba ya cika zuwa zuwa.
Gaskiya ne, kuma ka daga gefe guda dan masani yana ƙara daga mata hannu. Dan can na gano shi yana da kyamarori, yana bidiyo, mataimaki na ɓoye kuma ba.
Yanzu da za a samu dai dama a kai gaci ɗin nan. To da an ga wani
Ka san shi Malam Hamisu Musa Sidi, kamar yadda na gaya maka, wato akwai wata rashin lafiya da yi. To wallahi na yi tunanin ba zai zo aiki ba, ina ta tama shi in ji ba zai zo, kuma yadda na gan shi na san a cikin wahala yake wallahi. To sai na ga ya dage ya zo, wallahi ya burge ni kawai anan na faɗa, shi kansa bai san ya na ji daɗi ba.
Ai asama da zo da ana kaddara da kika ce ke yar mutanen ka dage, nace to tun da kika garin an ce ka dage nan.
An dage?
Eh, to shi ma
wallahi tallahi da ya dage. Ka san ni ma jiya na ɗan haɗu da wani yanayi na
Wai na kwanan nan.
Gaskiya na sha wahala ma sauraro jiya, amma dai addu'o'inku sun sa na miƙe, dan har na fara gaya dan masani cewa ni fa yau ba zan zo ba. To amma wallahi da na tuna wannan dagiyar da ya shi ma, kuma na sha magani, ni ma sai na ƙara dagewa, na ji ni da ƙarfi na
ita wancan nan wai me yasa yawanci sai ki ga masu ƙoƙarin aiki ta kama su?
Wallahi ya za a to ai a cikin aikin wani zaman sai kai aika aika baka ci abincin ba, sai a samu matsala. To Allah ya sa mu dace. Ma sauraro, cikin shirin wannan rayuwa dai duka muke a daidai wannan lokaci, kuma kamar yadda aka sani shi ma ɗaya abokin tiritirin shi ma da baya gajiyawa ya taho da gudu, ya ji an ɗauko ta gaba. Ismail Unique, barka da sauka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Duk da yau gaskiya baran bara, amma dai ba a na shirin nan ba, a waje faɗa za yi in an gaba. Na yi afuwa saboda Nana Khadija tana ji na kace ce to ya haka kuma yau a ji kanmu. To kamar yadda waɗanda suke biye da mu, mun ɗauko fa babban zance, kamar yadda ne magana, mun kalli yanayin rayuwar nan, gaskiyar magana ɗabi'un wasu mata daga cikinmu, wanda kuma wannan abin gaskiya ba ni kaɗai ba ma, mafi akasarin yawancin mata suna jin haushin wannan ɗabi'a da wasu matan suka ɗauka na ɗan ɗauke-ɗauke. Wanda jiya ma wani ya kira ni a waya, wallahi ya ce min shi ma abin da yake ta faruwa da shi kenan, dan Allah in bashi shawara. Wallahi tallahi shi ma matarsa ya ce wallahi abin da take masa kenan, ya ce har ya canja gurin ajiya, ya ce wallahi, ya ce a karagar irin karagar gadan nan ya ji ya sai wani kwali, sai ya taɓa kwalin irin aka nan irin kwalin da ake saka a ƙasan gado. Ya ce shi wallahi a nan ya je ki aje kuɗin, ya ce amma abin zai bashi. An ce to baka tsoron bera ya je ko shi ne yake ɗauke? Ce wallahi ba wani bera, yace saboda ai zara ake yi, yace kuma ba wani wanda yake da damar ɗaki da tunda daga shi sai ita suke zaune a gurin. Yace wallahi ya gwada ajiye a wasu wai shi so yake dole sai ya mata adalci, baya son lokaci guda ya ce ai lalle lalle ita ta ɗauki wannan.
Kuma ƙarshen ta ana ganin
wallahi wallahi, yace wallahi tallahi haka take masa. Yace dan Allah dan Annaba Asma'u, ni ma ki bani shawara. Nace to tunda dai da abokanan aiki da masu sauraro duk ake tare, za mu ji kowa abin da zai iya cewa. Magana ta gaskiya dai halin ɗauke ɗauke ba hali bane.
Haka ne.
Kuma mafi akasari yanzu wasu sun ɗauka sun ce wai tsadar rayuwa ce ta sa su suke ɗauke ɗauke. Ni ina ganin wannan ba hujja ba.
Ba a bada hakkin. Misali za a baka abu guda 10, sai abin yanayi ya zo sai ya dawo guda 4 ko 3, Asma'u. To ai dole kai haƙuri da wannan, har inda ka san da zamanin ko kuma da yanayin da ake ciki, dole kai haƙuri ka ɗauki wannan abin. Kuma kamar yadda kika riga kika faɗa, shi wannan bawan Allah misali, duk da dai mutane masu saurare kowa akwai irin fahimtar da zai yi. Ni a nawa fahimtar misali, kusan tunda yana buƙatar shawara, Asma'u, za ki ga cewar zai nemi shawara kamar ta masana kamar ɓangare kamar biyu, da abin da ya shafi misali ita al'umma, da kuma ɓangaren abin da ya shafi malamai, sai kuma abin da ya shafi yan uwa. In ya samu wannan abubuwan, tunda kin ga ki akan kanki misali, na san kin bashi shi shawara wadda kuma Allah ya da in dai sake amfani da wannan shawara, in Allah da zai samu mafita. Ni a nawa kuma tunanin ina gani ya kamata magana zancen ɓoye-ɓoye Bata taso ba, me ko bata taso ba, yayi ƙoƙari ya saunar da ita, ya mata nasiha, ya tabbatar har inda ya tabbatar ita take ɗauka, ba wai ta bakin naki bai ko ɓera ko wani makamancin wani abu ko mutanen ɓoye, saboda kin san akwai wanda suke fakewa da wannan abin. To ai akwai abin da aka ce da ko abu yayi yawa ɗin nan sai ki ji an ce ai mutanen ɓoye ne suka zara wannan abu. To yanzu babu mutanen ɓoye, mutane ne masu dogon hannu za su shigo su zo su ɗauki wannan abin.
Su ɗin ne dai mutanen kuma su ne na ɓoyen.
Su ne kuma. To kin gani, a wannan lokacin sai ya nuna mata cewa to fa wannan abu fa da kike fa ba daidai ba ne ba, amma ya kamata me kika rasa, kaza kaza kaza, me bukatun ki da waye da waye. In dai ya sake ya samu ya mata wannan abubuwan cikin nasiha, to kin ga ya sanar da ita.
Haka.
Sannan ya gaya mata, sai ya bar ta zuwa wani lokaci, zai iya ma dan aje abubuwan nasa ya gani zuwa wani lokaci ya hali ya canja. To in hali ya canja fa ni'ima, abin da ake buƙata kenan. In kuma abu bai canja ba, to na biyu, na mataki na biyu, to sai ya nemi shawarar misali wato iyaye da yan uwa. In kuma abin ya riga ya yaƙi, saboda akwai wanda da ya je, wallahi Sama'u, kin san akwai wannan mutane ake cewa mutane uku nan, da wanda ka fi kowa ɗin nan, da baka kai kowa ba, da kuma misali daidai da kowa. To in ya gamu da irin na fi kowa ɗin nan, yana zuwa zuciya zai kawai sauta. Kuma in ya tashi abin da to a shawarar tasa Asma'u, zai yi tunanin to wane ne kawai yana gani kamar wannan shine, saboda shi shedan dama duk abin da yake buƙata a rayuwa ba abin da yake so ya ga an rabu sama da aure, saboda yanayi misali zai ga wani zai bayuwa da irin ibadun da yake ciki da kuma lada dukan da suke ciki.
Subhanallah.
To zai wannan ƙoƙarin, to shedan yana dora shi kuma shikenan ana wannan sakin kuma to lamari ya ɓaci.
Kuma wato kafin mu je ga shi kansa Ismail ɗin, abin da muke ta magana da har yanzu, wato abin da zai baka takaici da bakin ciki, jiya mun tattauna akan gidajen biki da zaka ga wasu daga cikin manyan mata ne wanda ake tunanin cewa su iyaye ne ma da ya kamata a ce su suke ma wato ganin sun hana 'ya'yan nasu shiga wannan muguwar ɗabi'a, sai ka ga wato su kansu manyan iyayen ne suke wannan. Akwai mutumin da ya ce a cikin manyan kantinan nan da ke garuruwan nan, ya ce wallahi tallahi wata mata ta je da yarta suka yi sace-sace.
Subhanallah.
Ya ce wallahi ta lodo wa yarta a tamfofi ta bata ta riƙe yarta fa. To yanzu dan Allah dan Annabi, yanzu a ce a wannan lokaci, a wannan zamani, a ce an samu babban mace ita da 'ya'yanta da 'yarta su jagoranci su je su ɗauko kayan mutane, to dan Allah ya kake tunani? Wanda daman akwai wanda ya gaya min shi ma ya ce wannan abin yana fara tun daga gida, ko namiji ne ko mace ne, irin ɗauke ɗauke gida, irin barin kuɗi a gida, irin kaza da irin yake ta faɗi. Wani lokacin shi na kaga macen har ta zo gidan mijin, shi ma ta nemi ɗauke ɗauken har ta girma, abin ya zame mata jiki, ta shiga gidan makota da waye.
Ya zame mata jiki. Haka ne.
A makota ma fa sai kaga mace wata da ta shigo gidanka fa sai ta yi maka sai ta ɗauke maka kaya.
Eh, mana. Sosai kam.
To irin waɗannan abin sai dai kawai Allah ya sa mu dace. Ban sani ba Ismail, kafin mu dora, tunda ka zo da zance kai ma bari mu baka ka gaya masu sauraro abin da yake zuciyarka da bakinka akan wannan maudu'i.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata da Allah madaukakin sarki wanda ya halicce mu, ya kage mu, ya ba mu ikon shigowa wannan shiri mai albarka. Gaskiya Asma'u, wannan maudu'i da kuka ɗauko mai faɗi ne. Na farko abin da za ku duba, ita harkar wannan dogon hannun bai kasance waje ɗaya ba, bai bar masallatanmu ba, bai bar unguwanninmu ba, bai bar gidan bukunkuna ba, hatta makabarta ma satan nan ake. To wajibi ne ni a tunanina, a duk lokacin da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya jarrabu da mutum da irin wannan cutar ta sata, ya yi ƙoƙari ya ringa addu'a Allah Ubangiji ya yaye masa. Saboda me? In za ku duba ku gani, duk wanda za ka ɗau hakinsa, wanda ya san gumin shi ne, ka zo ka ɗauke mishi ba tare da izininsa ba, ka zalunce shi kuma ka cuce shi. Baka san a ina wani irin ƙadami yake a cikin rayuwarsa ba. To wajibi ne mutane mu ji tsoron Allah. A duk lokacin da zai kasance ranar ibadarka ita ce ranar ɓacin ranka, ranar murnarka ta biki shine tashin hankalinka, to wannan ya zama mana ƙalubale a cikinmu. Bare yiwu a ce kana zaune da mutane tsakani da Allah ba, a lokacin da zaki biki ko za ka yi wata hidima ta rasuwa da aka yi zaman makoki, ko za ka tafi sallah masallaci, ko za ka tafi kasuwa ka je ka siyayya, ko za ka zo wajen aiki, ko za ka hau abin hawa ka tafi, duk A nan zaka haɗu da irin wa'annan fasa gurbin, wasu ma shafa ka za su yi kawai, sai dai ka ji babu. To wajibi ne mutane mu ji tsoron Allah a duk lokacin da zai kasance zaka zauna da mutane, ka ji tsoron Allah. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya halicce ka, ya halicce ka ne a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma ya halicce ka da baiwa da yawa a tattare da kai. Ka duba irin baiwar da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya maka a rayuwarka. Kar ka kuskura kai tunanin zaka je ka zalunci wani, ka cuci wani, saboda Allah baya barin zalunci. Sannan kuma abin da za ku duba ku gani, iyayenmu mata ana tarurruka a gidajen bukunkuna da yawa, amma su kansu iyayen matan sun san wasu daga cikin wa'anda suke sata. Za a zo ana kaffa kaffa, in an ga wance fa a ɓoye kaya, in an ga kaza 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 kaza. To ni nan shawarar da nake bayarwa, duk wanda kuka san a familin ku tana da wannan cutar sata ɗin a ciki, duk lokacin da aka san wani abu da ita wuf ita take ɗaukewa, to a ƙoƙari a ringa bata ajiya. Saboda me? In za ku duba ku gani, ko da yaushe abin da yake faruwa akan sace-sacen nan, za ku ga gabaki ɗaya zargi da son zuciya ya shiga tsakaninmu. A duk lokacin da aka ce an ɗau wani abu guda ɗaya a waje, kowa zargi zai shiga zuciyarsa, kuma wajen nan bare ƙara yin nasara a tattare da idon wasu ba. Kuma in aka zo aka yi bincike, sai a ga wani manema na waje wanda ba a sani ba ya zo ya ɗauka wannan abun, kuma ya cutar da mutanen da suke wajen, ya zalunce su. Kuma duk wanda ya aka ɗabi'ance da irin wa'annan sace-sace ko ɗauke-ɗauke a wajen, gabaki ɗaya ya sa musu cuta ne wajen guda 10 zuwa 11 a tattare da su. Na farko, su kansu wa'anda suke wajen gabaki ɗaya ba za su taɓa samun kwanciyar hankali ba. Na biyu kuma, ko da yaushe za su ringa zargin junansu. Na uku kuma, gaba ɗaya karsashin wanda ya ɗau wannan abun gabaki ɗaya ba shi da kuzari, ba shi da kwanciyar hankali a tattare da shi. Sannan na wajen wa'anda suke wajen kullun zargin kansu da kansu suke yi, babu wani trusting ɗin juna a rayuwa. To in za ku duba ku gani, abubuwan nan da yawa suna cutar da mu da yawa, musamman masallatanmu. Za ka ga mutum ya zo da takalminsa mai tsada, wani ya zo ya ɗauki takalminsa ga baki ɗaya ya raba shi da shi. Ba na taɓa mantawa, muna sallah a masallacin da nake yanki na da nake, aka zo aka ɗauke wani ya dawo daga Malaysia, aka ɗauke masa takalminsa wajen naira 60,000. To dan Allah dan Annabi, dan uwana da ka ɗauka, in ka je an baka kuɗi wutar duniya a baka 2,000 ko 1,000, kaga ka zalunce shi, ka zalunce shi. Sannan ba na taɓa mantawa, akwai ranar da za mu je makabarta, wanda ya riƙe makarar gaba na tsakiyar shi ya sa hannu a cikin ɗayan, a jikin ɗayan ya ɗauke masa waya. Wannan adalci ne a makabarta ma? Kana kallo, kana kallo za a danna dan uwanka musulmi a cikin kabari, kuma Allah Ubangiji Madaukakin Sarki zai tambaye shi yaya da rayuwarsa a wajen kake sata. Dan uwana, in zaka duba ka gani, akwai ranar da abokina ne shi ma ya je da kuɗinsa zai sayi wa ƴaƴansa takalman sallah.
Aka kwashe.
Aka zo garin turereniya a kasuwa, aka yi aka wabce.
To bari mu je, tunda ka ce kasuwa, bari mu ma mu karɓi mu cika ka'idar 'yan kasuwa.
Ku kama don ku yi ƙaruwa. Da rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji.
Ya al'ummar Kano ta Tsakiya, addu'ar da muka daɗe muna yi to fa a yanzu Rabbana ya amsa mana. Balarabar Fa'i gwarzon namiji koma dubu uban tafiyar mu ya amince da buƙatar mu ta ya fito taka takarar wakilcin yankin mu a majalisar dattawa ta ƙasa. Kasancewar shi masanin al'amuran gwamnati da siyasa kuma ɗan gwagwarmayar kwato 'yancin al'umma. La shakka idan muka ba shi dama, al'ummar Kano ta Tsakiya mazan mu da matan mu kowa sai ya dara. Babu ko shakka zai kawo mana nagartattun ayyukan ci gaban rayuwar mu da malalo mana maliyan malemalan ayyukan sharɓar reman demokradiyya da mahantama a baya ba su bari muka caɓa ba. Al'ummar yankin Kano ta Tsakiya, kuma zaɓi zaɓin Allah a Larabar Fa'idan ya mana wakilci na gari a majalisar dattawa a jam'iyyar mu ta ADC, karamci da mutunci mai alamar hannuwan musabaha domin samun salama. Kano ta Tsakiya sai matashi kuma in garman jagora, wannan da muke yi wa kirari da alfijir ya keto dole ne duhun dare ya ɓace. Kano ta Tsakiya 2023 sai Balarabar Fa'i, namu ne naku ne, na gari na kowa ne. Wannan sako ne daga ayarin dandazon masoya kuma magoya bayan Balarabar Fa'i na Kano ta Tsakiya da jihar Kano duka kwata.
Wannan rayuwa, wannan rayuwa. Da rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji ku sai ta tashar.
Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama.
To madalla, barkanmu da dawa cikin wannan shiri na wannan rayuwa kai tsaye da muke tattaunawa kan matsalolinmu na yau da kullum dan ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma kamar yadda aka sani, ga wanda ya tara a daidai wannan lokaci, muna magana ne akan musamman sace-sace da waɗansu mata sukan yi a gidajen biki, kasuwanni ne da unguwanni, wani lokacin ma a yi kwacen waya da su, da dai manya-manyan al'amara da matan suka shiga ciki ka'in da na'in, wanda kuma muna ganin cewa a matsayin mata bai kamata a ce mata da suke da rauni da kunya da jin tsoro, amma wannan lokaci zaka ga kamar wa'yansu matan ne aka halitta aka cire musu waɗannan ɗabi'u ko kuma suka cire wa kansu wannan ɗabi'u. Wanda kafin matafi Ismail ya ɗan fara bada bayani akan ma sace-sace da ake musamman na masallatai, wanda wannan abin da ya shafi maza ne, duk da dai su ma muna nan tafa da su a su ma nasu, amma yanzu muna kallon matan ne da wanda suke yi wa mazajen nasu. Miji bai isa ajiye abu ba, mata za ta ɗauke. Kuma sace-sacen mafa wai sai iya kuɗi ba, za a satan masa kayan miya, a saci shinkafa, taliya ne a iba, a yi waye. Akwai mata, akwai mutumin da ya ce min wai matar ta take gaya masa cewa wai idan ya kawo mata buhun shinkafa sai ta ce wannan kwana kaza zai ce, to ke ake kika san kwana kaza zai, ai kawai kaza yace, to ke ba ki je unguwa ba?
Gaskiya.
Sai ta aiwo za ta yi baki kaza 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 yake gaya Yake ce min to kawai ta mato saboda sai da suke ba mahaifinsa, mahaifiyarta kai da kanta take gaya min, tace ka kula da matan nan taka, tana ɗiban maka kayan abinci.
Kullum cikin baki. To kare.
Mahaifiyarta fa.
To kin ga akwai matsala.
To kaga an samu damuwa, Allah dai ya rufa
Amin. Yanzu wannan ma mai kanti mai kaddara ya turo sako ya ce to ai kamata a Asma'u ita wannan mata shi a nasa shawarar kamata yi a ringa ba ta ajiya kawai.
A wani lokacin ma fa ajiye ta zara.
A to ba na san abin da na bata ba.
Wallahi in maka runto ba ta ce ai ta
Shi kenan sai ka tafi a hakan kawai da ka ajiye ɗin nan kaga an ɗauke ɗin na yafi ciwo yi.
Na'am, to Ismail muna jin ka.
To shine Asma'u abin da ke faɗa na farko, abin da 'yan uwana mata za su duba na farko, a matsayin ki na mace da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya halicce ki tun kowane jinsi daraja, saboda me duk wani basarake, sarki, malami mace ce ta haife shi, ɗan kasuwa mai kuɗi mace ce ta haife shi, kowaye da yake doron ƙasa mace ce ta haife shi. Ki duba irin girman da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya baki mana, ki duba nasarar da kika samu a rayuwa, ki duba irin ɗawainiyar da aka yi da ke tun daga neman cikinki har kika zo duniya, har kika yi aure, har kika haihu, kika hayayyafa. Amma me ribar ki in kin ɗauke wani abu kin sa shi a cikin bakin ciki? Me ribar ki in kin zalunci yar uwarki mace? Ka ku manta fa, mata da yawa suke cewa matsalolin da suke shiga da yawa mata ne yan uwansu suke sa su a gidan biki. Bare yu a ce
Dan an ce da mun namiji baya saka mace cikin wani hali, duk yan uwan mu mata an ce su suke jefa mu a cikin kaka na kai.
To kin ga, to yanzu zaki duba ki gani, ta gayyace ki, ta sai gora, ta sai alewa, ta sai anko, ta baki, ba ta gayyace ki ba a matsayinta na yar uwarki mace, kin ga ya cancanta ki zo mata biki. Me za a yi ki zo ki rusa mata ranar farin cikinta? Yar uwata sai ki duba ki gani, dama ce da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya bata ta yi farin ciki, ta ji daɗi, a taya ta murna, a taya ta wani abu alhini, a taya ta jimami. A matsayin ku na mata kuna cewa ciwon ya mace na ya mace ne, amma a wannan wajen ba kwa yi. To ya kamata a ce wajibi ne ku ji tsoron Allah a duk lokacin da aka ce an taru sama da mutum ɗaya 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 ya kai 10 zuwa 8 9, aka ce an ɗauke wani abu a ciki, kun sa zuciyoyinku zargi. Wata tunanin ta kullaci wata, tana cewa wance ce ma za ta iya, ko kuma a by mistake wata duk tsautsayi in aka zo a rufe ƙofa da ita a yi sata tana wajen, kun ga wannan za a ta tunanin ita take yi. To wajibi ne mu ji tsoron Allah mata, mu yi ƙoƙari duk abin da namiji yake nema fa a rayuwarsa saboda ku mata yake nema. Duk wani tsanani da namiji zai fita, mu je mu hozulin, mu nemo kuɗi, mu tafi kasuwa, mu a daidaita, mu ɗinki, mu saƙa, mu rini, mu zo mu aiki a gidan rediyo, ai waye ai waye, duk ina zaka kai kuɗin? Mata kake kaiwa. To me ribar ki in kin masa sata? Shi isa manzon Allah ya ce ki kasance ki zama barauniya.
Kai kuma a matsayinka na namijinta, a duk lokacin da matarka ta kasance irin wa'annan halin da take da shi, ka ji tsoron Allah, ka fitar da hakinta, saboda me? Ka wadatar da ita, ta daina tunanin wani abu da zaka ajiye ta zara, ko za ta yi wani abu, ko za ta cika ta yi cefane ko wani abu. Ka duba daidai samun ka, daidai abin da zaka bata. To wajibi ne matanmu da 'yan matanmu da dattijanmu, zaka ga inda ko da yaushe 'yan kasuwanmu suna ana rena darajar shiga ta mutunci da ake, saboda kun zo kun shafa musu, sai ku zo da simi-simi, ku zo ku wub da kayan mutane ku ɓoye. To wannan ba adalci ba ne, ku ji tsoron Allah. Ni abin da nake faɗa kenan. Kuma ai wajibi ne kai kuma a matsayinka na namiji da kake tiri-tiri ka je ka nemo ka wadata iyalinka, yawwa, kai ƙoƙari ka wadatar da ita da halak da irin abin da ba za ta sha'awar ta dauna ka ba. Kuma wajibi ne ke kuma duk abin da ya kawo miki haƙƙi ne a tattare da ke, ki kula, ki adana, ki kakki kuskura ki ringa dashin shinkafa ko dashin magi ko dashin gishiri. Gishirin ma yanzu yayi tsada suke magana. Sannan uwa uba ashana, kun ga wannan ashana sai a tsallaka gida 10 8 ana cewa a suwo ashana. Ya kamata a lokacin da duk da kana jin kana da wani ɗan guntun canji, suwo ashanan nan ka
ajiye. Ni akwai gidan da na ji an cewa a bada aran sosan wanka.
To wannan adalci ne?
Abin ya ban
wannan adalci ne? To shine wajibi ne mu mata, kar ku kuskura a zo a ringa zargin ku a waje. Duk lokacin da za a yi taro ake tunanin wata za ta zo da irin mummunan halin nan, ta yi wabce waccan zakar, ta kwashe wa'ancan, ta yi wancan, ta yi wancan, ta yi wancan, an rasa irin wa'annan abubuwan. Kuma yanzu ku yi kanka adalci, in at least matan da suke jin ma, wata za ta iya lissafa biki 100 da ta ji, ɗaiɗaya ne wanda ba a yi sata ba.
Gaskiya.
Wannan adalci ne. Sannan kuma wani abu da zai baki mamaki, Asma'u, a duk lokacin da za a yi biki sai uwar bikin ba ta tattara wasu kayanta masu amfani ga baki ɗaya ta kai makota ko kuma a sa a wani ɗaki a rufe.
To Allah ya sa mu dace. Ka san hakan ne yasa na ce bari mu ji akwai ita kanta wakiliyarmu Khadija Rabi Indabawa, inda ta zagaya ita ma ta leƙawa ta je ga masu sauraron mu domin ta ji ra'ayin saboda ka san Tijjani abubuwan fa ba ƙaramin abu bane ba.
ta zago Ai sosai kan zaki ji abubuwa sosai. Kuma bayan wannan ma, Asma'u, kafin mu dora daga bayanin ita inda bayan da ta tattauna da al'umma, zaki ga cewar yanayin yanda su irin waɗanda suke wannan abin kwata-kwata abin tashin hankalin. Wata ma misali zaki ga tana shirin yin aure ta ko ta angwance. To a wannan lokacin, Asma'u, wata kin ga dab da barar da miyar ta zata me ko barar da miyar ta, da zarar irin wannan abu ya riga ya faru, wallahi mijin da ba ruwansa da kun jima kuna soyayya da shi, da an ce ai ga kaza, ga halinta, shikenan kin ga kin barar da time ɗinki.
Sosai kuwa. ga halinta, To Allah ya isa, bari ka mu bata mu ba lokacin namu, gara mu je mu ji inda ba mama Mimi me kike ciki ne.
Khadija Rabi inda ba ta cikin shirin wannan rayuwa dangane da maudu'in da ake tattaunawa ya sa muka jiyo ra'ayoyin wasu al'umma ko me yake janyo yawan sace-sacen da wasu daga cikin mata suke yi.
Sunana Salisu Ayuba, kuma komanda ba sani ba sabo da bishin sirri a Gobra ɗin Dishi. Kuma mafi yawancin abin da yake kawo irin wannan son zuciya ne, kuma ainihi tarbiyya tana farawa ne daga gida. Yanda yaro ya taso haka zai tafi har tsawon rayuwarsa. To wannan matsalolin kenan, mukan samu matsala irin wannan. Dan akwai wata wadda ta taba ɗaukar jakar wata maiwa Allah a cikin biki, cikin taimakon Ubangiji har da ita kuma ake neman jakar. Allah ya sa kuma gidan da akwai wadata akwai CCTV, aka yi tabi a hankali sai aka gane, aka ce to wance ce. To wannan shine babban matsalar da abin da ya sa ba zan iya mantawa da shi ba kenan, saboda makusancin mai jakar ce. Sannan kuma akwai lokacin da na shiga kantin Kwari ne, lokacin kamar watan azumi ne, lokacin ana cikowa, to na tarar da cewar an samu yan su mata su uku sun shiga wani katon kanti, ina jin ba sai na faɗi sunan kantin ba. Su uku ne sun saci atamfofi sun saka a cikin hijab ɗinsu da cikin zanin su haka dai, abin da ya bacin gani. To wannan sai dai annoba ce yadda zamu ta roƙon Ubangiji Allah ya kare mu, Allah ya kare zuriya mu don matsayin Annabi.
Abin da yake jawo sace-sacen mata, babu abin da yake jawo irin.
Kamar laifin mazaje da suke barin su babu kuɗin abinci, babu kuɗin yau da gobe na rayuwa. Ba yanda za a yi mutum an bar mashi iyalai, yara ɗaya, biyu, uku, a ce kuma shi kaɗai zai ɗau responsibility, kuma ba shi da mataimaka wanda za su taimaka mai. Iyayensa ba su taimaka mashi ba, mijinsa bai taimaka ba, ya gudu ya basu ko ya tafi, sannan kuma makwabta da yan uwa duk ba su taimaka ba, dole ya nemi option. Abin da yake janyo wannan sace-sacen kenan.
Iya wasu halin su ne, wasu kuma kinga rashin cin yau da na gobe, kuma ga yara sun tara, ga bukatun yau da kullum, ga makarantun yara ana so a sa yara a makaranta, kuɗin makaranta za a biya babu. Da wasu sai su ga kwara kawai su ɗauka da su nemi hanyar da za su je su samu. Gaskiya babu daɗi a ce ya mace ta ringa zuwa tana sa, ba ma mutuncin ta ba ne ba, ko dan kar ta koya 'ya'yanta ma. Kinga yanzu idan 'ya'yanta suka tashi suka ga tana wannan halin, su ma koya za su yi fa, saboda ciwon ya mace na ya mace kanka ka san idan mace tana wannan halin gaskiya bai dace ba. To kin gani akwai wata wacce na santa, ita da yaranta ma take ɗiban yara su tafi kasuwa ko gidan mutuwa ko gidan biki haka, ke ɗaukan abin da ba nasu. Dalilin haka mijinta da ya sani har sai rabuwa suka. Kin ga ai wannan ta cuci kanta, ta cuci 'ya'yanta, ko dan jin da za su aura su. Ni dai a nawa ra'ayin.
Ni a nawa ra'ayin ina ganin kamar wadata zuci ne da ba su da ita. Gaskiya da suna da wadata zuci ba za su ɗau abun wani ba. Kamata ya su je su ɗau, su nemi nasu na kansu. Ko ya yake suna gani, suna dubawa, suna gani za su samu abin da Allah zai ba su rufin asiri. In dai uwa tana yi ko uba yana yi, to dole ɗa zai ɗauka yana yi. Ni dai a nawa ra'ayin Allah ya shirye su kawai, ya ganar da mu gabaki ɗaya.
Mai sauraron shirin wannan rayuwa, ra'ayoyin wasu al'umma kuka ji. Idan kuma muka tsallaka shafinmu na Facebook a sakonnin da kuke turo mana duka a cikin shirin wannan rayuwa. Sakon Press Isa mai zamani, gaskiya Hajiya Asma'u wannan maudu'i yana faɗakarwa yadda zaka ga wasu matan sun shiga kasuwa suna irin wannan ɗabi'a. Sumaila ya unefa, Allah ka kyauta, Ubangiji ka kare mana zuri'anmu daga afkawa irin wannan ɗabi'a. Abba Jesi Indabu, hakika wannan al'amari yana faruwa don wasu matan ma a gidan mutuwa zaka ga suna yin ɗabi'ar sane. Allah ya ƙara taimakon Dala FM shirin wannan rayuwa. Masu turo mana da saƙonni, kada ku manta za ku ci gaba da turo saƙonninku a shafinmu na Facebook Dala FM Kano, ko kuma ku saurari tashar Dala FM kai tsaye a www.dalafmkano.com.
Wannan rayuwa, wannan rayuwa, da abin da ke da muni don kaucewa duhun zamani. Kamo da lamuryar zamani ka ji wannan rayuwa. Da rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji ku sai da tashar don mu karu. Kowanne irin batu.
To, madalla wata 'yar uwa muke saurara bayaninta da take turo mana da shi na abin da ya shafi cewa idan mutum yana ɗauke ɗauken ya kamata a bashi ajiya.
Eh, gaskiya. Gaskiya ya ɗau hankali.
To, ni saboda akwai wani irin sata sai kai ta tunanin kamar yadda ake faɗanta ciwo ce, duk da mu ba masana ba ne, sai ka ga abin yana kamanceceniya da hakan.
Haka ne. Eh,
Yanzu dai ka ji abin da ita kanta wakiliya Indabawa ta taura da jama'ar gari, wasu suna kallon abin a guda biyu, wasu sun ce tsananin rayuwa yasa miji ya gudu ko wani abu ya kasance, yawa ko sauke haƙƙi, wasu kuma sun ce kawai son zuciya.
haka ne. Ko rashin sauke haƙƙi ba.
To kowanne ma yana taka rawa.
Haka ne. Haka ne.
Amma yanzu menene zai ja a ce misali a matsayin ki na mace, ni kullum abin da nake duba a nan shine, ni dai na san mace tana da jin tsoron abin kunya. Ba mutumin da yake jin tsoron abin kunya irin mace.
Sosai kam.
Mace ta fi kowa jin tsoron abin kunya, ka gane, ko da za ta aikata abu amma tana jin kunya a ce ya an fasu abin ya fashe ya an san ta yi abin.
Ga tsoro. Haka ne.
Amma a wannan lokacin sai ka ga ba damuwa ba ne ba. Yanzu ka duba matar da aka kama ta da mukullaye na gidan mutane, ka ji wai mace har ta iya jihadi, ta iya haƙura da rayuwa ta tafi gida haka kawai, ta kalli gida ba kowa.
Kai. Kala kala. Ta zira wannan.
Ismail, ta je ta sa mukullaye har ta gwada wanda za ta buɗe, ta shiga ta ɗauko abu, wai mace ba tare da ma wani wai har yanzu har gudunmawa ma suke ba wa matan, mazan suna ganin cewa kamar matan ba su iya sata ba.
Eh, su maza.
Ko kuma ka ga wai mace da ita za a haɗa baki a yabin hawa kamar irin su a daidai sau suwaye, ta shigo ta rinka janki da hira ko na abu, sai tafiya ta tafiya kawai sai kaga an yi a sake ɗinka ko an fesa maka wani abu ko wani abu.
Sai ta zo. Eh, kuma a cikin wani abu.
Wai da mace a hanya a tare mutane a karɓe musu kuɗi, wai da mace sai abin a gidan biki, mace wajen kantina, manyan kantina, mace sai ta raina musu wayo ta kwashe musu kaya.
Haka ne. Haka ne. A je.
Kana kallon lokacin da aka yi abin nan na can wajen masu sai da kayan gado.
Ƙwarai da gaske.
Mace ce hamshakiya ta yi musu.
Wallahi.
Yan kasuwar mu ga sunan Kwari ne, Sabon Gari ne, Bata ne, 'yan Kura ne, Wambai ne, Kurmi ne.
'Yan Kura. Akwai wanda ya ce ma Wai salak ba a sama salak.
To duk ga su nan.
Saboda Allah, wai ya juya irin gizon ɗan kashe kashin nan, irin kalar ɗan Jos ɗin nan.
La kai kake magana ɗata ma ta ɗaukan maka. Ai wallahi tallahi wata ana kan ana yi ɗan wannan abin siye siye kaga sun zagaye kamata.
Wai zama wani ce wai shi wai irin ya sai mota a Sama'u, irin ya burge ya je nuna wa budurwa irin haka. Ya je ya ɗau motar, ya je yana nuna mata haka, irin a ɗan buɗe nan, irin ɗan wannan inda ake ɗan ajiye ɗan kayayyakin nan, ashe akwai irin rago 'yan canjin kuɗin sa. Yana ajiye a zama irin ya ɗan buɗe ɗin nan a duba a gani, kafin ya zaga irin ya ɗaga buta ya ɗauko wani abu, ta kwashe kuɗin nan ta zuba aljihu. Shi abin ma mamaki ya bashi.
Wallahi tallahi kuma wufu suke abin sai baka mamaki irin yadda me ake cewa sata mai sauri da sauri wanda abin sai baka mamaki.
Na sadafu sai ki Eh, sai ki ga nan da nan an riga an kwashe.
Sararin take. Masar wai Masar ba.
Eh, yanzu kamar wannan baiwa Allah da take turo miki da saƙon nan fa, kin ji fa ita ta abin man shafa na jiki ka samu shi ma zai alaka ce sai ka zo ka ga shi ba daidai ba. To sai ka ga wannan wace irin ɗabi'a ce. Wani su zaka ga cewar damuwar ba ta kai a ce an kai wannan yanayin da wannan abun ba, saboda ma wani abun ma a lokacin ma shi na ɗaya dai ba in kai amfani da shi ba daɗi zaka ji ba.
An kai wannan
Ba mamaki ma lokacin da za a zo a ɗauki wannan abun ko lokacin zafi ne shi, tunda shi mai ma misali a sama za ki ga cewar yanayin wani aya ko lokacin da yake son ya shafa man, wani kuma lokacin baya son ya shafa. Kuma in ta zo ta kulle shi ma ta tafi da shi, kin ga ba wani daɗin sa za ta ji ba.
Haka ne.
Sannan kuma aka yi maganar zancen abinci, shi ma za ki ga cewa wani fa ba a lokacin ma cin abincin za a ɗebi abincin ba. Sai ki ga abin da yake baki mamaki ma irin waɗanda za su zo su ringa wai dashin ma irin kamar sata.
Wallahi ga wasu matan na gaya maka sun san takan ɗauka abincin miji.
Dashin sata
Wallahi a iba a canja a saida, kuma a iba a saida a yi anko, a iba a wani duk wani abu, duk zancen da kake nufi da ake ta magana akai zai wahala ka ga wata macen ma yawanci a kaso wanda suke sata dai duk zancen abu ne siyan waya, siyan kayan kwalliya, dan siyan mai, dan anko, dan mayafi, dan takalmi, yar jaka, duk dai akan abin da ake.
Da kuma shi wannan abu Anko, Ankon. Ɗan takalmi.
Kuma sai kai mamakin cewa me yasa ba za su mai da hankali akan sana'a ba. Kai rasa me yasa ba za su ɗauki hankalinsu su ɗora akan yadda za su nemi kuɗin ba, tunda to suna son kuɗin. To akwai hanyoyi da aka yi maka wanda zaka iya neman kuɗin ba tare da ka ɗauki haƙƙin wani ba.
Kuma a sannu a hankali kuma a Sama'u za ka ga ka kai ga wannan gacin. Sannan kuma za ki ga cewar yanayi zai zo, misali in dai mutum zai ƙoƙari ya wannan abin, darajarsa za ta riga ta zube a irin idan miji, saboda namiji ba abin da ya tsana a rayuwa a Sama'u ya aji ko ajiya fa ya ba mace, ya ce ungo aje min wannan abun, ya zo ya tarar da wannan abun baya nan inda, ko kuma ya ajiye da kansa a canja wannan gurin mazauni, wannan abin ya fi bata wa namiji tashin hankali. Sai ki ga mutum nan da ne ya fara bambami, to kuma ina ga kuma ya ajiye wannan abin ya zama to an zo an ɗauke maka wannan abin, to zai sa wannan ɓacin rai. Yana ɗaya daga cikin abin da yake jefa ƙiyayya tsakanin miji da mata. To kin ga irin wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne wanda zai jawo da mutane su zo su samu matsala a kai.
To Allah dai ya kyauta.
To me ribar ki da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya azurta ki da miji kuma har zai karrama ki ya ɗau abu ya ce ki ajiye masa? Yadda ce da amana. Ita shi aure ga baki ɗaya yarda ce. Da a ce namiji bai yadda da mace ba, wallahi bare aure ta ba. To in za ku duba ku gani kayan abincin nan fa da muke siya ko ake siya ga baki ɗaya, da wasu sutura da kayan kwalliya da mayamaye da komai na gidan ga baki ɗaya amana ce a tattare da ke, hatta 'ya'yan da zaki haifa. To wajibi ne, me ribar ki in kin ɗau abikin sata? Sabo naki ne fa, dan wa yake nemowa? Dan ke da 'ya'yanki yake nemowa. To haƙƙun ne ki kulan masa da dukiyarsa, ki kulan masa da 'ya'yansa, ki kulan masa da gidansa. Wajibi ne wannan, ya zama miki dole. Shine babban riba. Me in banda amana da yarda da karamci da aminci, ka ɗauko mace ka kawo ta gidanka a matsayinta na matarka, duk wani hozulin da za ka yi ka nemo wani abu ka kawo, har kai tunanin ma wai sai ka ɗauka ka ba ta ajiya, wai sannan wai za ta daina ɗaukan ma. Wannan ba adalci ba ne.
Gaskiya ba ta yi kanta
Yawwa, kake manta fa ya rabo ki ne daga gidanku domin me ya zo ya baki rayuwa mai kyau, ki ci mai kyau, ki sha mai kyau, ki sutura, ki kwalliya daidai gwargwado iya samunsa.
To me ribar ki in ya ajiye kayan abinci dan ke da 'ya'yanki kin ɗauka kin siyar? Me ribar ki in kin yi wannan abun, wani abu zai amfanar miki? A unguwa ma in an san irin halinki ne sai da kayan miji, wallahi mutane da yawa ba za su yi kawance da ke ba. Me ribar ki?
Allah ya sa mu dace.
Me ribar ki? Ni abin da nake dubawa kenan Asma'u, me ribar ki ki bi ƴaƴanki ƙanana ƙanana ku tafi kasuwa ku ringa sace sace? Me ribar ki ki tafi da yara ƙanana ƙanana kina basa su suna sata suna kawo miki?
To Allah ya sa mu dace. Ma sauraro ku kira mu akan lambar waya 080 layin maza a 90420885, mata su kira mu akan 08066200885, ko a turo sako akan 07052530029. Hello, salamu alaikum. A kashe rediyo. Wa alaikum salam wa rahmatullah. A kashe rediyo.
Ya sama ubanka da wannan lokaci.
Barkan mu dai.
Usman Rigafa da ni a kallon.
To Rigafa da ga ka a wannan rayuwa.
Ai a Sama'u, wannan batu da kuka ɗauko. In ji ɗan kasuwar da zai kirawo bai faɗi irin abubuwan da ya fuskanta game da mata ba. Kuma abun mamaki za ki ga manyan mata ne suke irin waɗannan ɗabi'o'in waɗanda za ki ga kamar sun fi ƙarfin abu.
Masu 'ya'ya.
To amma abun mamaki da ke ga a kan da ita kara ya karya ba. Mace ta zo ta zubar wa da kanta kima, ta zubar wa da wani na kima.
Haka.
Ni kaina akwai abin da ya faru. Manyan mata ne wallahi Hajiya Asma'u. In har na tuna abin nan, abin gaskiya ya nemi kuna sosai. Matan nan ta zo ta damfare ni wani abu da nake kasuwanci da shi. To Allah ya taimaka sai bayan ta tafi. Wallahi kawai sai na ankara.
Ta.
Ina leƙawa sai na ga dandalin ta sha kwana. Allah ya taimake ni na sami yara da ta bita. Matan nan da aka ci mota da rawar jiki da babba da haƙuri ta bayar da abin nan.
Oh, inna lillahi.
To gaskiya dai mata ya kamata dan Allah su gyara halayyar dan gaba ɗaya ba a san mata da irin wannan halayyar ba. Dan ni gaskiya hajiya zama idan ni alƙali ne aka kawo mace ne irin wannan halin, gaskiya sai ta gane ruwa ne.
Kwaɓe ki.
Tsome za ka yi mata ya canja kala zuwa.
Ka jafa. Allah ya kyauta.
Amin amin. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam gala.
Na'am.
Ina magana da mai sauraron ku a koda yaushe.
To, ga ki a cikin shirin wannan rayuwa. Kin ji abubuwan da ake tattaunawa ko?
Wallahi na ji malam abin da yake faruwa ke nan, sai dai fatan Ubangiji shirye mu yi wa yaran mu albarka, Allah ba mu ikon yi musu tarbiyya.
Amin amin. To muna godiya. Muna fatan alheri ce da kuma nasiha su mawo. Za mu iya daga wata guguwa ne ko?
Ai akwai lokacin nake ta dubawa kuma ga saƙonni. Wannan ta ce tab wallahi anta Asma'u akwai damuwa. Ni akwai wadda ta ɗaukan min sosan wanke tukunya. Wallahi kuma na ganta, amma wai sai cewa ta yi a ratai za ta je ta wanke tukunya. Ni ce mata amma ai baki tambaya ba, ba dan na gani ba.
Shikenan ya tafi kenan.
Ka ji ba. To ga saƙonni nan su ma suna ta shigowa daga nan. Wannan ta ce assalamu wallahi anta Asma'u duk masu yin son zuciya ne ba wai talauci ba ne wallahi abu menene abuna shine nawa, abun wani bai taba burge ni ba. Masoyi Allah ya shirye su amin. Sako ne daga masu yi take daga maman Khadija titin Jajara ta jajirce. Wannan sako ce salamu wallahi anta Asma'u duk ma to wannan dai saƙon ne ta ƙara turo shi. Wannan rayuwa a gaskiya sata tana daga cikin zunubi. Idan mace za ta zama mai ɗauke-ɗauke a matsayinta na uwa kenan, an samu babbar matsala saboda uwa ita ce makarantar farko a gurin yaranta. Allah ya shirya. Sako ne daga Yasira Sani daga garin Wudil. To malama Yasira, salama ta Asma'u Samigu da abokan aiki, fatan alkhairi a gare ku. Wallahi haka tana faruwa sosai gaskiya, mata suna ba da kansu. Allah ya shirya masu yi amin. Daga yar mutan Samigu Aisha Sa'id Awaisu. To malama Aisha, wani salam fatan alkhairi a gare ku, muna tare da ku, Allah ya saka muku da alkhairin sa.
Yadda kuke faɗakar da mu ya sa ku tashi lafiya, daga Baba Abdu David. To David, muna godiya sosai.
Gamansa.
Eh, iya mata ce a maka godiya sosai. Ina ga nan zamu karkar duba da yanayin lokaci. Malam Ismail, ina ga sai dai mu tara a gobe. Muna godiya, Allah mai da kai gida lafiya. To masu sauraro, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, dukkanin abin da muka kuskure kuma daga tuntuɓan harshe ne, Allah ka gafarta mana.
Amin, amin.
Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya.
Amin, amin.
Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Amin, amin.
Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana.
Amin, amin.
Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya.
Amin, amin.
Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu.
Amin, amin.
Mugun ji da mugun gani, tsatsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya.
Amin, amin.
Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba.
Amin.
Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi.
Amin, amin.
Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya.
Amin, amin.
Allah ka ba mu shugabanni na gari.
Amin, amin.
Ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya.
Amin,
Allah ka tabbatar mana da alkhairi a wannan rayuwa.
Amin, amin.
Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya.
Amin.
A madadin jagoran shirin har kullum Ahmad Gazali Yakubu da kuma abokin tiritiri
Tijjani Abubakar Alfindiki.
To Asma'un Kano da Jigawa na shirye shirin kamar yadda aka ji, nake cewa da fatan za a ci gaba da kasancewa da muryar zamani. Hamisu Musa Sidi ne ya sada da ku, nake cewa mu huta lafiya.
Da rediyo ake shirin wannan rayuwa, kunna mu ji ku sai da tashar don mu karuwa. Allah na saka kalifina mai ban iko zane zana dafan dukkan lambarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za yi maka maganin lalura, a tashar mu ta Dala za ku kama.